Allah ya saka maka da alkhairi.
Na'am.
Ya ce, malam, tambaya ta ita ce.
Na'am.
Mutum ne yana da shago, sai wani ya zo a gurin shi ya tambayi wani abin saidawa daga cikin abin da yake saidawa a shagon nan.
Na'am.
Sai ya ce mai 5,000 yake.
Na'am.
Sai ya ce, to da Allah ina roƙon arziki. Zan zo da wani wanda shi zai sayi wannan abin. Amma in ya zo, da Allah ka ce mai 6,000 yake.
Munafiki kenan, ci gaba.
Ya ce ya wanda abu ya halatta?
A'a, shi ma kan shi da ya halatta ko tambaya ba zai ba.
Ba zai tambaya ba.
Bari ka ji. Kaga yanzu inda kaman da ya tambaya 5,000 yake, sai ya koma can wurin shi ya gaya mashi eh 5,000 yake, sai ya zo ya kawo 5,000 ya saya. Da Allah zan ji labarin an yi wannan saye?
A'a, tunda kullum yana ciniki shi.
Kullum yana ciniki. Saboda haka shi ma shakka ce ta saye.
Ƙwarai kuwa.
To wannan abun haramun ne. Na farko munafurci ne da ha'inci.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wato ka gina mu'amala kan gaskiya, ita alhaqqu ma'ruf. Ita gaskiya sanannen abu ce, in ka yi ta cikin jikinka ma kana gane cewa ka yi gaskiya.
Gaskiya ne.
Alal misali yanzu sai ya zama mutum ne ya baka abu, ya ce je ka saido min abun nan, amma ni abun da nake so ga abuna 100,000, in ka samu wani abu a kai wannan kuma naka ne.
Gaskiya ne.
Sai ka je ka sai da abun nan 150,000. Kai a zuciyarka ka tabbata baka da laifi komai, saboda shi mutumin nan cewa ya 100,000 yake so, ya ce kuma duk abin da ka samu sama naka ne.
Ƙwarai kuwa.
To amma in ya ce an shi sai doman, bai ce maka haka nan ba, kawai ya ce an shi sai doman, sai ka je ka saido shi 150,000, sai ka ɓoye 10 ka ce 140,000 ka samu. Gashi 140 ka bashi, amma kai ma a zuciyarka ka san ka ha'inci.
Gaskiya ne.
Me ya bambanta wannan abu? Kawai wannan yarjejeniya.
Bayani.
Bayani shi ya bambanta abin da ya ce ma ni 100,000 nike so, amma duk yadda ka samu sama naka ne. Ka saido 150,000, ya zama 50 ce amma ta halatta, can kuma 10 ce amma ta haramta.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Saboda haka duk abin da za ku gina shi, ku gina shi kan gaskiya.
Gaskiya ne.
Yawwa, idan lada aike ne zai baka 5,000 ake sai da zai baka kaso shi ne, sai ya maka wani alheri ya ce an shige ka sau man kaza, wannan naka ne, shikenan. Kai ma ka san ko tambaya ba za ka yi ba.
Ƙwarai kuwa.
Dan haka wannan yaudara ce. Kai ma da za a yi ma wannan mu'amalai, ka ji labari, sai ka ce wannan wanda ya ma ita munafuki ne.
Ba daɗi gaskiya.
Ba wai kai yanzu a batta ba kai za ka yi ba, wani ya ma wannan mu'amalai, ka tambaye shi cewa nawa ake sai da kaza, ya ce 5,000, ya sauri ya je wurin mai abun ya ce ma 6,000 zaka ce in mun zo da wane. In ka ji labari sai ka ce wannan mutumin munafuki ne.
Ƙwarai kuwa.
To kai dan me za ka yi?
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Ta alarma.
Sai malami na gaba ya ce salam.
Na'am.
Ambasada, ina maka fatan alkhairi.
Na'am.
Suna na Rabiu daga Adamawa.
Na'am, ma Rabiu Adamawa.
Fufore.
Fufore local government.
Local government.
Na'am.
Ya ce malam, ina maka fatan alkhairi da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Na'am.
Ya ce malam, muna jin daɗin wannan ƙwanƙwasa kenan kuma.
Duka akwai ƙwanƙwasa, akwai rankwasa, akwai mangara, akwai Tangara ƙeya, duka su ne.
Akwai tangara. Wato ƙwanƙwasa ya ce.
Duka su ne, ci gaba.
Yawwa, ya ce muna jin daɗin wannan abu malam, a ringa yau da kullum ana fito da abin da suke ɓoyewa na ƙazanta ga addinin musulunci.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Ai wannan fito da ƙazamta ai shi ke fito da abubuwa da yawa.
Ƙwarai kuwa.
Firi falo.
Gaskiya ne.
Akwai abin da yanzu yana tabbatar maka. Yanzu akwai hadisan da a masallaci yanzu a karanta, wallahi sai dai a yi duku-duku a wuce.
Wannan haka yake.
Mun hana.
Wani abu ma bai
Saboda wani ana tunkaro wani hadisin ba wanda zai tuno sai mu.
Gaskiya ne.
Kuma zai riƙa yana kallon jama'a ya gaya an ga wani yayi dariya.
Tabbas.
Ko ba wanda ya dariya har yanzu.
Wanda ya dariya an rasa shi.
Duk wanda aka karanta hadisi yayi dariya, to wannan kun tabbata in Allah da rana to ba a ganin shi.
An rasa shi.
An rasa shi. To shi yasa yanzu dole mun jefa ma kowa shakku in dai kan wannan ƙarairayin da aka yi ma annabi ne. Kai, bari in gaya maka gaskiya. Abinda zaka lura da shi a addini, kaga abu uku da kaji aya ta kawo, fa aminu billahi wa rasulihi wa nuril ladzi anzalna.
wa rasulihi wa
Iyakar dama sharadin da Allah ya baka kenan. Allah ba shi ya aiko addini ba? To auna aikin ka kawai da Qur'ani da annabi, tsaya nan. Daga Qur'ani sai annabi. Bukhari baƙon haure ne kawai. Duk abin da kaga ya taɓa mutuncin Annabi Muhammad, kakka tambayi kowa, kawai ce ƙarya ne.
Gaskiya ne.
Duk wani hadisi da aka kawo da kaji ya taɓa mutuncin annabi, wallahi kaka tsaya tambaye kowa, kace wannan abin ƙarya ne kawai.
Gaskiya ne.
Saboda in dai a addinin musulunci ne ka sa Qur'ani da annabi gaba, har abada baka yin hasara addini.
Haka yake.
Saboda shi Qur'ani din annabin ya kawo shi. To tunda annabi da ya zo da Qur'ani ya kawo ya zo maka, dan abin da ya gaya maka kenan, ya ce Wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda afa in mitta fahumul khalidun kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Sai ya ce wa idza ra'aka allazina kafaru iyattakizunaka illa huzwan, sai su ce a hadha allazi ba'asa Allahu rasulan Eh, a hadha allazi yazkuru alihatakum wa hum bi dhikrir rahmani hum kafirun.
Yazkuru alihatakum.
Kenan abinda aka aiko maka annabi, shi kuma annabi da ya zo maka, ya zo maka da Alkur'ani. To iyakan magana addinin Musulunci ya kare.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Duk wani abu da zaka gani, wallahi bakon haure ne.
Ya fa aminu billahi wa rasulihi wa anzalna.
Shikenan. Da aka ce fa aminu billahi wa rasuli, shi dama Allah shi ya aiko addini ko? To ya gaya maka fa aminu billahi, dama shine farkon musulunta, ka yadda da Allah.
Ƙwarai kuwa.
Sai aka ce wa rasulihi, sai imani da Annabi Muhammad, shine sharadin na biyu. Wan nurin lazi anzalna, sai hasken nan wanda muka saukar.
Alqur'ani.
Shikenan, magana ya kare, shine Qur'ani.
Gaskiya.
Allah, annabi, Qur'ani.
Ƙwarai kuwa.
Da ka riƙe wannan ka gama.
Gaskiya ne.
Saboda haka ga lokaci yana hararen mu, muna fata Allah subhanahu wataala ya ƙara mana nasara, ya ƙara mana taimako, ya yafe mana dukkanin kurakuranmu, ya zaunar mana da ƙasar mu lafiya.
Amin. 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 Amin.
Duk wata ƙasa da take fama da fitina, muna fata Allah ya kawo ƙarshen fitina.
Amin.
Duk waɗanda suke ƙoƙarin kawo mana rashin zaman lafiya a ƙasa, idan 'yan ta'adda ne, muna fata Allah ya shirya mana su.
Amin.
Idan 'yan ta'addan da suka fake da addini ne, muna fata Allah ya shirya mana su.
Amin.
Idan kangararru ne waɗanda suka fake da addini, muna fata Allah subhanahu wataala kama ka shirya mana su.
Amin.
In ba masu shiri bane kuma, Allah subhanahu wataala ka yi mana maganin su.
Amin.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.